Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, yayin da za ku ji cewa wani al'amari sabo na shirin rincaɓewa bayan dakatar da yaƙin nan na Iran, Amurka da Isra'ila, yayin da ake shirin komawa a karo na biyu. Domin a yanzu wasu abubuwa na nuna cewa wataƙila wannan yarjejeniya ba za ta cimmu ba, a dakatar da yaƙi ba zai yiwu ba, wataƙila kuma hakan ta yiwu. A yanzu ƙasar Iran dai bayan ta sake rufe wannan mashigar ruwa ta Hormuz, jirgin Indiya ya zo hucewa, inda ya tunanin zai iya hucewa ta mashigar Hormuz, inda a ƙasar Iran suka harbe wannan jirgi, inda babu shakka jirage guda biyu an lotar da su. Haka zalika, cikin abubuwan da ke wakana, babban hafsan sojin ƙasar nan ta Iran ya yi gargaɗi ga Amurka kan cewar idan wannan abu al'amarin sulhun nan na yarjejeniya ya gagara cimuwa, Amurka ta zaɓi ta ƙara komawa fagen daga da ƙasar Iran, to fa tabbas wato babban hafsan sojin ƙasar Iran ya bayyana cewa to fa za su yi yaƙin da wato ba wai iya ƙasar Amurka zai shafa ba, duniya zai shafa. A yanzu sun tanaji wasu manyan makaman da ba su yi amfani da su ba, wanda za su yi amfani da su kuma za su lotar da wato ƙasar Amurka. A yanzu abin da ke nuna shine ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta nuna ta shirya idan aka koma karo na biyu cikin wannan yaƙi, to fa babu batun ko tsagaita wuta ko kuma wani sulhu, za su yi fafata wadda wato za su kawo ƙarshen al'amura da dama. Iran ta nuna shirinta na wato makaman da ta tanada, wanda har yanzu Iran wato dai ba a san ƙarfinta ba, saboda irin yadda ta shammaci ƙasar Amurka da Isra'ila. Ga dai Alisuwaga ku ji waɗannan batutuwa da yake tafa da.
Jamhuriyar Musulunci ta tura duniya sako a yanzu yanzu ne cikin daren nan, inda aka hango hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci a babban talabijin na Jamhuriyar Musulunci, wanda yake tura duniya sako ga baki ɗaya, kuma yake gargaɗar ƙasar Amerika da cewa idan ta sake aka dawo wannan fafatawar karo na biyu, to kar su yi tunanin cewa yaƙi ne za a yi zuwa lardi daga lardi. Ya ce za mu yi yaƙi ne wanda zai shafi duk duniya ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci dai, wannan hafsan sojojin ya fito ya tabbatar da cewa idan ƙasar America suka yi gangancin cewa za mu sake karawa da su na biyu, to ba yaƙi za mu musu irin yaƙin da muka yi shekaran jiya da su ba, yaƙi ne wanda zai shafi duniya ga baki ɗaya. Kuma ya ce idan ƙasar America tana ganin cewa ba zai yiwu ba, dan Allah su jarraba, ko kuma in ce su jarraba su yi saken cewa a dawo karo na biyu su gani, yaƙi ne za musu wanda sai ya rikitar da kansu kuma ya shafi duniya ga baki ɗaya, ko ina sai ya shafa. To wannan me yake nufi kenan? Ana tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci ba wai yaƙi za ta yi irin wancan karan ba, yaƙi za ta yi na jefa missile missile ɓangarori na ɓangarori na duniya ga baki ɗaya, kamar yadda ake tunanin cewa ƙasar Amerika tana shirye-shirye da kuma haɗa sojoji sama da miliyan 3 wajen yadda za a yi da ƙarfin bala'i a kutsa Jamhuriyar Musulunci, inda ya ce duk ƙasar da ta bi yunƙurin kutsawa ko kuma ta ba da sojojinta ko kuma aka haɗa kai da ita, to fa missile ɗinmu ba fa irin missile ɗin da muka yaƙi da shi shekaran jiya ba, sabbin missile ɗinmu ne wanda muka tanade shi, wanda duk duniya in dai ƙasa a ƙasar duniya nan take, to za mu kai mata hari, kuma za mu kai mata hari a inda bata taɓa tunani ba ko kuma a inda bata ma yi tunanin cewa za a kai mata harin ba. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa idan kun shirye duniya ta zauna lafiya, a shirye muke. Idan kuma kun shirye a tashi duniya, to a shirye muke. Idan an shirye a duniya ta zauna lafiya, yana hannun ƙasar Amerika. Idan kuma ta shirye cewa mu a tashi duniya, to ƙasar Amerika ta zakale su. Inda suka fito suka tura duniya sako, wannan hafsan sojojin ya tura duniya sako akan cewa za mu yi yaƙi ne, yaƙi ne za mu yi na duniya ga baki ɗaya, ba kuma irin yaƙin shekaran jiya ba. Inda ya fito ya ƙara miƙa duniya, ya ƙara kuraran bangance, ya ƙara miƙa duniya sako akan cewa kowa ya shirya kuma kowa ya tanadi akan cewa za mu yi yaƙi ba irin wancan yaƙin ba, za mu yaƙi ba irin yaƙin da ya gabata ba, za mu yaƙi ne wanda zai shafi duniya ga baki ɗaya. Wannan sako ne wanda hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci ya mika shi a yanzu, kuma yana gargaɗar duniya cewa a kiyaye sannan kuma a kula. Suka ce mu ba za mu kai hari ba, kuma sannan ba za mu dakala ba, amma fa duk wanda suka yi yunkurin dakalar mu, kasi tunanin yaƙin lardi zuwa lardi za mu yi, yaƙi za mu wanda zai shafi duniya ga baki ɗaya. Za a yi barin ne kowa ma ya rasa. To tunda kuka Jamhuriyar Musulunci ta faɗi haka, kun san sauran. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ya gaskiya, Allah ya kaskantar da mai ƙarya da munafiki. Allah lillahi. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci bayan ta sanar da rufe bakin ruwan Hormuz, inda aka samu jiragen Indiya har guda biyu wanda suka yi taurin kai, suna ganin cewa kamar za su iya zuwa su wuce.
Wannan jiragen Indiyan dai sun lodo mai domin su shiga su yi ƙoƙarin cewa su ga sun wuce. Nan da nan bayan Jamhuriyar Musulunci ta musu gargaɗin su dakata su koma, suka ki. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta bambama wa'annan jiragen guda biyu, wanda a yanzu haka an fara da jiragen Indiya. Kuma sannan ƙasar Iran ta tabbatar da cewa duk jirgin da ya kuskuren wucewa ko kuma ya kuskuren taurin kai, ba na Indiya ba, ko na ina ne, ko na Pakistan ne, ko na ina ne, kar ku duba alakar mana shiri da ku ko kuma ba ma shiri da ku, in dai muka dakatar da ku ki dakatawa, to ku tabbatar da cewa za mu babbabe su. A yanzu haka jiragen Indiya sun fara shan wuta, an notar da jiragen manta har guda biyu, da sauran kuma yin gargaɗi ga sauran jiragen da suke so su yi yunkurin su ga sun wuce. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. A ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya. Alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen sun miƙa Jamhuriyar Musulunci sako akan cewa ta basu. To alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Yemen sun miƙa Jamhuriyar Musulunci sako akan cewa ta basu, wato ta basu umarni wajen yadda za su kaddamarwa jiragen ƙasar Amerika. A wanda a yanda a ɗazu-ɗazun nan aka hango manya-manyan jiragen ƙasar Amerika na ruwa da kuma na sama wanda suke ƙoƙarin rakiyar wasu manya-manyan jirage na kayan fada domin miƙa shi ga ƙasar mamaya, inda jamhuriyar a ƙasar dakarun musulunci na Yemen suka fito suka ce sun ga adadin jiragen nan wanda kuma sun biyo ta bakin ruwan Babil Mandab na Red Sea kenan, wanda suka ce suna jiran umarni daga Jamhuriyar Musulunci ta ba su umarni wajen kaddamarwa wannan jirgin in har aka tabbatar da cewa babu magana sulhun nan. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito, a inda dakarun musulunci ne Yemen suka fito suka tabbatar da cewa mun san da cewa wannan sulhun da za a yi shi, daman ƙasar America ba wai ta so ta yi shi ba ne domin a ƙara faɗan gabaki ɗaya. A'a, tana so ta yi amfani yadda za ta ja sulhun domin ta je ta ƙara wa ƙasar mamaya makamai da kuma abubuwan kariya da kuma jibge ɗaruruwan makamai da sojoji domin fafatawa a karo na biyu. Inda dakarun musulunci ne suka ce sun hango manya-manyan jiragen ƙasar America, wato iya kariya, da kuma jiragen sama wanda suke rakiyar wannan jiragen, da kuma jiragen kaya na makamai, wanda a yau yau ɗin nan gasu nan sun biyo hanya ta bakin ruwan Babil Mandab, wato Red Sea kenan, na yunkurin wucewa domin kai wa ƙasar mamaya ɗauki, inda suka buƙaci Jamhuriyar Musulunci cewa idan sulhu nan zai yiwu ya yiwu, idan kuma ba zai yiwu ba, suna buƙatar a ba su dama su fara kai manya-manyan hare-hare da kuma tarwatsa wannan manya-manyan jiragen da suka taso daga Turai domin kai musu ɗauki. Suka ce suna buƙatar dama a yanzu nan aka ba su, a yanzu za su fara fitowa da manya-manyan makamansu da kuma missile ɗinsu da kuma fito na fito da wannan jiragen da suke ƙoƙarin ƙarawa kafirai ƙarfi da kuma makiya Allah. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai zai iya kasancewa.
Masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahotannin da muke tafa da su kenan, kamar yadda kuka ji ta bakin Alisuwa ga irin abubuwan da ke faruwa, wanda babu shakka dai wannan yaƙi abu ne da za a iya cewa ƙasar Iran ta shammaci ƙasar Amurka da Isra'ila, domin ba su taɓa tunanin cewar wannan ƙarfi da Iran take da shi ya kai haka ba, kuma ba su taɓa tunanin wannan wato ƙasa ta Iran ta mallaki manya-manyan makamai da za su iya ja da ƙasar Amurka har tsawon wannan lokaci ba. A da tunanin da ƙasar nan ta Amurka da Isra'ila ke yi shine za su kawo ƙarshen ƙasar Iran ba tare da ɓata lokaci ba cikin wuni ɗaya ko wuni biyu. Sai gashi kuma sun gagara kawo ƙarshen ƙasar Iran ɗin duk cikin lokutan da aka ɗauka, amma kai ga wajejen kwanaki 40 ko fiye da haka, amma sun gagara kawo ta. Kuma har yanzu ƙasar Iran ta shirya, idan har za su koma fagen daga a shirye suke, inda wasu ke kallon dabarun nan ma na tsagaita wuta suna tara ƙasar Isra'ila makamai ne. To masu saurare, me za ku ce kan haka? Mun gode.